Da kai amma ka jure. Idan kun lura, wannan babi kamar reshe ne na wancan babin, domin da afuwa da kawar da kai daga jahilai ai dukkan sa wani ɓangare ne na jure wa cutarwa. Babu ihtimal al-adha, babin da yake magana dangane da jure wa cutarwa mai cutarwa. Cutarwa ta iya yiwa da baki ne mutum ya cutar da kai, ta iya yiwa a aikace ne mutum ya cutar da kai, kuma cutarwa ta iya yiwa makiyinka ne ya cutar da kai, wani bare baya cikin danginka, ta iya yiwa makusancinka ne ya cutar da kai, wanka ko kaninka, wani lokacin matarka ko ke mijin ke cutar da ke. Duk wannan na yiwa ko baya yiwa? Yakan yi. Wani makwabcinka ne, wani abokin zamanka ne ya cutar da kai. Ba lalle ba ne cutarwa ta zanto daga dan adawa, ta iya zantowa daga dan adawa, ta iya zantowa daga wanda ba dan adawa ba. قال الله تعالى: والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wannan aya ya kawo ta a can baya, amma ya ɗauke ta daga wal afina anin nas dan da zata da babi na al'afu, amma a nan tunda ihtimal al-azani sai ya faro ta daga wal kazimin al-ghaiza, waɗanda suke ɓoye fushi. Kaga ai dole cutarwa ne yasa ka ɓoye mai fushin. Gashi mutum yayi maka abu ba daidai ba, amma ya kalli fuskar ka sai ga ko gizo ba kai ba. Wani lokacin ma ka gimtse har kai murmushi, domin wani mai hikima ke cewa ko da abokin adawa ya so ya cutar da kai, murmushinka na kona masa rai, sai ya ga ya maka abin da ya kamata kai kuka, amma ka yi mai murmushi, abin da ya ka mayar masa kenan a kansa. Sannan yake cewa idan wanda aka ci nasara a kansa a wajen yaƙi ya yi murmushi, to ya hana wanda ya ci nasarar annashawa da nishaɗin na cewa na ci nasara. Shi so yake ganka kana mai kuka, to sai ka kai murmushi, ma'ana ka rage masa wani ɓangaren jin daɗi na farin ciki da nasarar da ya ci a kanka. Duk wanda a cikin rayuwa yana da amfani idan mutum ya jure. Mutum zai maka wauta na tsammanin cewa ya bakanta ma ka tafi duk ka damu, to haka yake so. To sai ga ka yi murmushi, ka yi kawar ma baka sani ba, to sai rasa ya zai da kai ne, ma'ana abin ya koma kansa, yanzu matsalar ta zama tashi ce ba taka bace ba. To shine kazmul ghaiz. Wa qala ta'ala: wa laman sabara wa ghafara inna zalika lamin azmi al-umur. Wannan aya ta gabata. Wa fil babi al ahadith as-sabiqatu fil babi qablahu. Wannan babi da hadisan da muka karanto a babin da ba wannan ba, babin da ya shuɗe baya, za su gaskata a cikin wannan babi. In ka kawo su a nan duk sun dace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ko anna rajulan qala, wato daga Abu Hurairah Allah ya kare da gare shi, ya ce wani mutum ya zo ya ce: ya Rasulullah, inna li qarabatan, ya manzon Allah, ina da waɗansu iyan uwa, su ne qaraba, dangi, fasiluhum wa yaqta'unani wa yaqta'uni, ni ina ƙoƙarin sada zumuncin su, su kuma sun yanke ku. Kullum ne zan ɗauki ɗawainiya in je garin su, ko in je unguwar su, ko in je gidajen su. Ya ban farin ciki ya faru, in ce mutum murna, in na jaje ne in jajinta masa, wani lokacin in kai tsaraba. Wa yaqta'uni, su kuma sun yanke mun, babu ruwan su da ni. Wa uhsinu ilaihim wa yusiquna ilayya, ina kyautata musu amma su suna muna min. Wa ahlu anhum wa yajhaluna alayya, ina jurewa abin da suke mun, amma kuma kullum suna mun wauta da gabanci. Mutum ya faɗa magana wadda bata dace ba, mutum ya gaya mun bakar magana, ya gasa mun magana, wani lokacin a gaban ƴaƴana, wani lokacin a gaban matata, wani lokacin dan duk yadda kake wani matsayi a duniya, ko sarauta ko ilimi ko menene, to za ka samu cikin yan wanka wani wanda ba ko wanka ba sai ya gaya ma magana, ba dan kuma ba, kawai dan kun fito ciki ɗaya, ko shi kaninka ne ko wanka ne ko dan kanin babanka ne ko dan uwan babanka ne, har kawai da wannan dangantakar sai faɗa ma abin da sarkin garin ku ba zai iya faɗa maka ba, kana masa farjini. Haka ne ko ba gaba? To shine wa ahlu ma'anuhum, ni ina juriya, wa yajhaluna alayya, amma kuma su suna gasa mun maganganu na jahilci da wauta. Fa qala, sai manzon Allah sai: la in kunta kama qulta, in har ka kasance kamar yadda ka ba da labarin nan haka ne, fa ka annama tusiffuhumul malla, yo ai kamar kana baɗe su ne da toka mai zafi. Ina fata mun fahimta. Kamar toka ce mai zafi aka ɗauko ta daga cikin wuta, sai kake baɗa musu wannan tokar. Wato manzo Allah na kamanta cewa in har abin da kake ɗin nan haka ne, to ma'ana zunubin abin zai koma kansu, Allah zai kama su da hujja kwakwala kenan ranar tashin kiyama. Don kai kana sada zumuncin su, su suna yankewa. Duk lokacin da ka sada su suka yanke, ma'ana Kai hasanatuka tata'addad wa tatakasar wa hum sayyi'atuhum tata'addad wa tatakasar. Kai ayyukan alkhairin ka suna me? Suna karuwa, su kuma sharrin su kullun karuwa ke. Don lokacin da ka ba wani kyauta cikin su, to sharrin sa ya karu, kai kuma alkhairin ka ya me? Dan shi ba zai rama ba ko ba zai ce maka nagode ba. Duk lokacin da wani ya maka wata ka jure, kai ladan ka ya karu, shi kuma zunubin sa ya karu. Fa ka annama tusiffuhum malla, kamar kana watsa musu toka mai tsananin zafi ko kuma rairayi na wuta, wanda yanzu a ce ga murhu an sa gumagumai, aka ɗauke murhun, wutar da ke kasan nan dab da ɗauke gumaguman nan ba da zafi, to kamar ita ce kake watsa musu a jikinsu. Wato girman laifi, girman zunubi, manzo Allah ke kwatantawa da yake jiran su a ranar tashin kiyama. Wala yazalu ma'aka min Allah ta'ala zahirun alaihim, mataimaki na musamman ba zai gushe ba gare ka a kansu. Allah zai turo maka mataimaki a kansu. Ma dumta ala zalika, matuƙar zaka jure akan wannan abin, ka ci gaba da tafiya akan haka. Saboda haka kada ka baiwa dan adam wani alkhairi ka tsaya kana jiran cewa sai ya ce ya gode, musamman kuma cikin dangi. Wannan haka ɗabi'ar take tun a da har a yanzu kuma har a gobe har a jibi. In kai basarake ne, in kai malami ne, in kai dan siyasa ne, in kai dan kasuwa ne, kada ka ɗauka wai dan kana kula da danginka wanda ku fito ciki ɗaya, ko wanda uba ya haɗa, ko waɗanda ƴaƴan ƙannan babanka, ƴaƴan yayan, wai ka ɗauka cewa wai za su yi maka ihsani ko za su yi itirafi ma su ce mun ji daɗin abin da kai mana. San ba za su taɓa yi ba, sai ƴan kaɗan daga cikin su wanda Allah bai wa hankali da sunan ya kamata, wanda in ka ci sa'a ka samu 2 cikin 10 sai haka. Amma takwas kana alkhairin suna zagin ka, kana alkhairin suna zagin ka, ba abin da ya shafe su da kai. Wannan haka ɗabi'ar mutane take. Shi yasa wani mawaki tun a lokacin jahiliya ke cewa wa zulmu zawil qurba ashaddu madar min waqa'il husam al muhannadi. Yake cewa zaluncin da yan uwa ke wa dan adam ai ya fi kona gare shi sama da ka sare shi da takobi dan Hindu. Illar da yan uwanka ke maka ta tsara illar da takobi dan Hindu zai maka. Ina ba za mu fahimta. Ba na wannan ɗabi'a ce da halayya ta dan adam. In kaga an samu wannan canjin tattare da dan adam, to ya rayu a inda ilimi yake, Allah ya arzuta shi da ilimi mai amfani da tsoron Allah, to shine sai ya jure. Don kan duk mutum na gari wanda duk ya maka ihsani zaka ce Allah saka alkhairi. Babu laifi ka maimaita so biyu, ka maimaita so uku, duk lokacin da ka tuna kai wani Allah saka masa alkhairi, shi ko yi mana kaza. Amma yanzu dan wanka ne zai maka wannan. To wannan ba in kai ma kana yi, kaddara kuma kana da shi ko ba ka yi. Wannan fa in kana yi ma kenan, to balantana kuma kana da shi ba ka yi, ko kana yi kasa da samun ka, kasa da halinka. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Malai cewa kad sabaqa sharhuhu fi babi silatul arham. Sharhin wannan hadisi ya riga ya gabata a babin da yake magana akan sada zumunci. Babul ghadabi idan tuhikat hurumati shar'i wal intisar li dinillahi ta'ala. Babin da yake magana akan fushi idan an keta alfarmar shari'a, sannan da yin fushi dan taimakon wata matsala da take da alaka da addinin Allah. Kawo wannan babi a wannan ya zama kamar istisna'i ne daga babin da ya wuce, kamar togaciya ce daga babin da ya wuce. Abinda Imam Nawawi yake so ya ce maka a fakaice, ka zama mai haƙuri, ka zama mai juriya, ka zama mai kawar da kai, ka zanto mai kaza, mai jure cutarwar mutane, sai fa in an keta alfarmar addini. Amma in karan kanka kai aka yi wa wannan ka jure, amma idan an keta alfarmar addini fa wannan ba maganar haƙuri, ba maganar wani juriya. Duk wanda ya ce zai faɗa musulunci ba dare ba, dole a mayar masa da martani. Wai ka ce ai an ce ai haƙuri, wannan ababen in an taka maka ko an zubar maka, amma in an taka addini ba maganar haƙuri kuma a ciki. Ina fatan kun fahimta. Kaga kawo wannan babin yana da amfani, da in ba haka ba in wani ya ɗauki wancan a wannan gaba ɗaya, to sai ɗauka kenan babu uquba ga mutumin da ya laifi. Kaga a nan babu haddi tunda an ce ku yi haƙuri. Ina fata fahimta. Ba na wanda ba za a yi masa bulala ba, wanda yake ya kamata jefe kamata jefe shi ba, barawo ba za a yi masa hukuma ba, azzalimi ba za a hana shi zalunci ba. Da ka jira kan zalunci sai wani ya ce maka Allah ai Allah ce wal afina anin nas wal kazimin al ghaiza wal afina anin nas, Allah ce wala man sabara wa ghafara. Sai ka ce waɗannan ayoyi mahallin su idan kai aka yi wa laifin kai karan kanka. Amma idan mutum ya keta alfarmar addini, wannan ayoyin ba sa magana akan sa. Wannan ayoyin suna magana ne akan wanda yawa wani laifi shi kadai, bai keta alfarmar addini ba, yi maka ba daidai ba. Amma wanda ya keta alfarmar addinin musulunci, wannan ba magana a haƙuri a kansa, za a mu'amalance shi ne da abin da Allah ya ce a yi masa. Ba maganar tausayi, ba maganar haƙuri.
Shi yasa mazinata da Allah ce a yi musu bulala, sai ya ce mai la ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillah, kada wani tausayi ya kama zuciyarku game da su wajen zartar da hukuncin Allah. Ba maganar tausayi, a ta karkare a yi musu bulala su ji zafi a jika. Wale shahad azabahuma ta'ifatu min almu'minin, a samu wani adadi na mu'minai da yan kallo ne kawai da yadda za a tasa su saboda sun yi ba daidai ba. Dan hikimar yin haddi shine shi wanda yayi a hana shi laifin, sannan a hana sauran da za su yi nan gaba, dan gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah. To shine hikimar. Idan aka je aka yi musu haddi a koye a ɗaki, kaga kenan hikimar bata bayyana ba. Baya hana gobe ne ya sake yi, shi ma ku kama shi ku yi a ɗaki, sai ku ta mutane bulala, tunda a ɗaki ne kowa zai iya jurewa. Amma wani a wajen nan komai rashin zafinta, a ce gashi babban mutum an fito da shi ƙofar fada, ƙofar sarki, ƙofar kudu, za a yi masa haddi, a yi masa bulala, jama'a su gani, a ɗauka a CTV a nuna, a NTA a nuna, a AIT a nuna, an yi wa wani bulala dan ya sha barasa. Komai rashin zafin bulalar, wannan abin ba ƙaramin kaskantarwa ba ne a gare shi. Sai ya sa wani ce a a ai ni ba zan je in yi wannan abin da za a zo a yi wannan tereren ba. To shikenan an sami hikima, sai da gidajen giya sun ragu, gidajen barasa sun ragu, wala duk barna ko sai su ragu. Amma in a ɓoye ne zaka yi wa mutum, ko tsoro zaka masa, ba ruwan shi. A isa giyarsa yana jiran bulala 40 ko 80, ya yi kage yana jiran bulala 40 ko kaza, a zo a kama shi a yi masa bulala 80 ɗin a ɓoye a ɗaki, wannan babu laifi, shi babu ruwansa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata da ɗansa ya sha giya ya ce a je a yi masa bulala, suka je suka yi masa, suka ce ai tunda ɗan gidan halifa ne, ɗan gidan shugabanni, ɗan gidan sarkin gari, ai sai da ɓoye shi a ɗaki a masa bulala. Aka ɓoye shi a ɗaki aka masa bulala. Ya ce kun yi bulala? Suka ce a ina? Suka ce a ɗaki. Ya ce ai ba ta yi ba, sai an fito da shi ƙofar fada duk jama'a sun gani, sai da aka sake maimaitawa. Tunda hikimar shine hana sauran mutane yi.